Adam ya ci gaba da bayani.
لا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci mai albarka, a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 24 ga watan 10 shekara ta 1427 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, a wannan masallaci namu, masallacin Uthman bin Affan a ƙofar gadon kaya a cikin Fadala a Kano. Malam Abdullahi Salihu, Malam Abdullah Salih Uthman, wanda kuka fi sani da Malam Abdullahi Pakistan, ya riga ya gabatar da abin da ko a kansa muka tashi to ya isar da saƙon da ya kamata a ce mun isar. Abin da zan faɗa kila ƙarin bayani ne, ba wani sabo ba kan abin da shi ya riga ya faɗa muku. Gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya wani abu ne mai dogon tarihi, wani abu ne wanda ba jiya ko shekaran jiya aka fara shi ba, an fara shi tun lokaci mai tsawo a baya. Ubangiji ta'ala ya bayyana haka a cikin littafinsa, a jumlace ya kuma ambace shi filla-filla. A jumlace a inda Ubangiji ta'ala ya ce, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Wato kowane annabi Ubangiji ta'ala ya sanya masa ‘yan adawa magabta, shi annabin na ƙoƙarin tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, kar a sirka da wani. Su kuma ‘yan adawar annabawa suna ƙoƙarin a sanya ma Allah kishiya, ko cikin mala'iku, ko cikin mutane, ko cikin aljanu. Kuma su ‘yan adawar annabawa sukan yi musayar ra'ayi, sukan yi musayar dabara don ƙoƙarin yadda za a bice hasken da annabawa suka zo da shi. Su kuma annabawa suna kafa hujja da wahayin da Allah ya saukar a kansu, ta yadda suke karye dukkan dabarar mai dabara da makircin mai makirci da izinin Ubangiji. Malam ya ba mu misalin yadda waɗansu daga cikin kafirai na baya suka yi adawa da Yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Dukkan waɗancan ‘yan adawa da annabawa ba su ci nasara ba. Mutanen Annabi Salihu ba su ci nasara a kansa ba, shi ya ci nasara a kansu. Mutanen Annabi Hudu, wato Adawa, ba su ci nasara a kansa ba, shi ne ya ci nasara a kansu. Kamar yadda mutanen birnin Madayana ba su ci nasara akan Annabi Shu'aibu ba, duk da ƙarancin mabiyansa, shi Allah ya ɗora a kansu. Allah ya ba mu labarin yadda aka ragargaza su a jumlace, fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce kowannen su mun riƙe shi da zunubinsa da laifinsa da ta'addancinsa. Cikin su akwai wanda muka turo musu guguwa Iska mai tsanani. Daga cikinsu akwai wanda aka yi tsawa, girgizar ƙasa ta kama su. Daga cikinsu akwai wanda aka rufta ƙasa suka fada ciki. Daga cikinsu akwai wanda aka dulmiyar da su a cikin ruwa. Ubangiji ta'ala ce Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu da suka yi adawa da abin da Allah ya saukar da wahayi akan tabbatuwar gaskiyarsa. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Dukan waɗannan ajimlatai nake ba ku su, fashin bakin su filla filla, sai ku duba cikin suratul A'raf, kissoshin annabawa da suka zo a ciki, da kuma wani ɓangare a suratu Yunus, kissoshin annabawan da suka zo a ciki, da kuma suratu Hud wadda ta yi bayani filla filla, da suratu Shu'ara ita ma ta yi bayani filla filla, da wani ɓangare cikin suratul Qasas, da wani ɓangare cikin suratul Mu'min ko suratul Ghafir, da dai sauran ɓangarori a cikin Alkur'ani mai girma. Abin nufi, dukkan wanda zai faɗa da gaskiya to baya da nasara. Duk wanda zai adawa da gaskiya, duk yadda yake da mulki ko kuɗi ko wadata ko shi ɗan dangi ne, ba zai ci nasara ba. Domin Ubangiji ta'ala ne yake ɗora gaskiya don kasancewar ta gaskiya, ba don yawan masu binta ba, ba don ƙarfinsu ba. Bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Ubangiji ta'ala na ɗaukan gaskiya ya ɗora ta akan ƙarya, ta murƙushe ta, ta shaƙe ta, ta hana ta sakat, a daina jin ɗuriyarta, ta bar wuri ta tafi. Don haka nan gurin tunatarwa muke yi ga cewa idan Ubangiji ta'ala ya baka sarauta ta rawani, Ubangiji ta'ala ya baka mulki na siyasa, Ubangiji ta'ala ya baka wadatar kuɗi, ko kai ɗan dangi ne, ko kai malami ne masani kana takama da ilimi, yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan abin da Allah ya baka don taimakon gaskiya, ba don ɗaurewa ƙarya gindi ba. Domin idan ka taimaki gaskiya da mulkinka, da sarautarka, da kuɗinka, da rawaninka, da iliminka, sai Ubangiji ta'ala ya taimake ka, ya taimaki zurriyar gidanka, ya sa albarka a rayuwarka da rayuwar da albarkar ƴaƴanka, ya sa albarka a cikinsu. Amma wallahi kai faɗa da gaskiya don mulkinka ko don rawaninka ko don kuɗinka, sai Ubangiji ta'ala ya cire albarka cikin lamarinka, da kai da zurriyarka da ƴaƴanka ku tambaɗe ku lalace. Don haka ka taimaki gaskiya da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Wancan faɗa da magabta annabawa suka rinka yi da gaskiya, irinsa ne muke ganin sa yake maimaituwa a nan Kano. Tun daga lokacin da da'awar sunna ta kunno kai, ta fara ƙarfi, kuma take ci gaba da yaɗuwa. Muna da tariha-tarihai wanda in za mu yi su sai gari ya waye ba mu kare ba, amma zan ba da misalai na irin yadda aka yi mana. Malam Abdullahi Saleh ya ambaci masallacin Tudun Murtala. Masallacin Tudun Murtala a shekarar 1988, lokacin da Abdulkarim Ɗayyabu, AK Ɗayyabu, ke shugaban Izala, ni da shi muka je muka yi mitin da Alhaji Umar Mai Burodi da ya gina masallacin na tsawon awa 3 kan ya ba da masallacin ga ƙungiyar Izala. Amma aka razana shi, aka tsoratar da shi, bai yi ba, har sai a lokacin da Malam Abdullahi ya bayyana, lokacin da ya danka din a hannun ƙungiyar Izala, kuma aka samu buɗe masallacin. Kafin a buɗe, malam ya faɗa mana gwagwarmayar da aka yi. Masallacin Kandahar, masallacin Abdullahi bin Abbas na Rijiyar Lemo, lokacin da za a gina, duk mun bi yadda ya kamata a bi dan a ci nasara. An shigar da hakimi wanda yake wannan yankin gundumarsa ce. Ni da kaina na je na samu wani daga cikin makusanta mai martaba sarkin Kano, na yi masa bayanin cewa ana gina masallaci kuma za a yi juma'a kuma ga wurin, da Allah a je a sa mana albarka. Ya yi murna, ya nuna farin cikinsa, ya ce za a buɗe, amma aka yi ta mana je ka dawo, tun ana faɗa mana tsammanin gaskiya ne, har sai da muka gamsu cewa ƙarya ake mana. Muka bi dukkan hanya ta laluma na a buɗe masallacin, ba a buɗe ba.
Mu kuma sai muka zo muka bi hanya irin ta mutum mu mun bi ta laluma taki, aka buɗe masallacin, yanzu ana sallah a cikinsa. Wannan masallacin lokacin da muka fara kamsa salawata a cikinsa shekarar 1995 muka buɗe wannan makarantar, ba irin kitififin da ba a yi ba akan a hayi 'yan daba, a hayi 'yan wane ne, a zo a rusa masallacin, a zo a ƙona masallacin, a haɗa kai da waye. Ubangiji ta'ala ya kunyata su. Yanzu ga masallacin ya kai yadda babu yadda suka iya da shi, sai dai su zura ido. Idan muka sake komawa tarihin baya, kun sani dai a cikin shekarar 1988 ko 1987 zuwa 88 ne lokacin da muka gina makaranta a Gwammaja 'yan majalisa, wadda bayan an gina ta shehunan ɗariƙa suka zuga mutanensu da 'yan tauri, aka je sai da aka rushe ta, aka haɗe ta da ƙasa. Muka zo cikin dare muka kunna fitilu da janareta da menene, sai da muka mayar da ginin yadda yake, muka sanya kyaure, don wani lauya ya ce idan gini ya kai linta to ba maganar kuma a hana ka izinin gini, sai dai kuma a yi yarjejeniya da kai a baka diyya a karɓa. Muka yi amfani da wannan har sai da aka kai asuba a wajen. Wannan an yi a lokacin da Idris Garba ke mulkin soja a Kano. Aka tattara mu aka kai mu gaban shi, muka tattauna, aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe dai ba a ci nasarar kwacewa ba, diya aka biya mu. Kuna sane da irin hare-haren da aka riƙa kaiwa a wurare daban-daban. Gidan Alhaji Yusuf Abdullahi Kofar Wambai, kun san wannan. Kun sani nan wajen Jakara ba irin rigimar da ba a yi ba. Kun sani a Gwammaja kwana-kwanan nan masallaci ne da kamsa salawata aka yi na, amma 'yan ɗariƙa sun je sun zuga magoya bayan su sun rusa masallacin. A yanzu haka masallacin a rushe yake. Bayan an buga shari'a a kotu, kotu ta ba da izinin a gina, su kuma suka hana, suka je an gina kuma suka rushe. Kuma aka je ana tattauna da su wajen jami'an tsaro, suna cewa su sai dai a mayar da masallacin shago, amma ba su yadda ba a ce masa masallaci. Har yanzu rigimar tana nan, duk wannan a cikin nan Kano ake yin ta. Kuma galibin waɗannan maganganu da an tashi akan kai su fada ne. A nan Sani Mai Nage, tsakanin shekarar 1985-86 aka rufe mana masallaci na kamsu salawati, aka hana mu sallah a ciki. Laifin shine an kai mu gaban sarkin Kano muna sallah ƙarfe 1. Ƙarfe 1. Saboda haka mun sabawa gari, an kawo sabon addini da su yan nan garin sun ce ma wajadna aba ana ala zalika, ba mu samu iyayenmu akan wannan ba. Aka kulle masallacin, mutane suka riƙa kashi a ciki. Sai da muka tashi muka yi yunkuri rana tsaka muka ba da sanarwa, muka ce muna neman duk wani Ahlus sunna. Billahi allazi a lokacin da muke magana adadin Ahlus sunnar Kano na wancan lokacin bai kai 1/10 na Ahlus sunnan Kano yanzu ba. Muka yi kururuwa, muka je wajen, muka fara sharar masallacin ƙarfe 11:30. Karfe 1 an gama sharar masallaci, an so tabarmi an sa, aka kira sallah, muka yi sallah azhar, muka ce an buɗe. Har yau ana sallah a cikin sa. Ga kuma masallacin Sabuwar Gandu ya shigo, wanda masallaci ne waɗanda suka gina shi ‘yan kwamitin sa ahlus sunna, ba ɗan bid'a, ahlus sunna. Aka zaɓi limami ahlus sunna, aka kai shi babban limamin Kano ya gwada shi a Qur'ani, a hadisi, a fiqhu, ya ce yayi, ya jinjina, ya jinjina a sikelin sa na awo, ya ce nauyin ya kai, ya rubuta da larabci yaren musulunci, ya gabatarwa mai martaba sarkin Kano takardar, muna da kwafinta a hannunmu, ya ce ya cancanta. Amma daga baya waɗansu masu adawa da sunna a cikin fadar Kano da wancan limami na waje, maƙiyin addinin musulunci, maƙiyin sunnar annabi, suka tsaya tsayin daka, suka ce ba su yadda ba, ba su yadda ba, sai dai a naɗa, sai dai a naɗa Yusuf Ali shine liman. Yusuf Ali ɗin nan, Yusuf Ali ɗin nan kowa ya san shi a Kano, ba ya da alaka da sunna ko ta kusa ko ta nesa, cikakken zindiki ne mu a ma'aunin mu. Masallacin mu kuma a ce shi za a ba. Dan Allah, dan Allah, waɗannan ababai da na ambata, wanda na tabbatar ba su kai 1/10 cikin abin da aka mana cin kashi a Kano ba. Dan Allah, an yi mana adalci? An yi mana adalci? To mu ba 'yan Najeriya ba ne ba? Hijira muka yi daga Gambia? Mu 'yan gudun hijiran Sierra Leone ne? Waɗannan ababai Ya ƴan uwa musulmi, suwaye suke mana wannan ababai? Farko dai gidan sarauta na Kano, dan kullun can ake kai mu ƙara, kullun can ake kai mu ƙara, a fada ake mana wannan abu. Ba ma cewa dukkan fadar Kano daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta ko A zuwa Z ɗinta maƙiyanmu ne, akwai masoyanmu, akwai waɗanda suke goyon bayan gaskiya da adalci, akwai waɗanda suke tare da gaskiya. Mun san wannan, ba mu da shakka a gidan sarauta akwai masu wannan. Amma akwai maƙiyanmu waɗanda suke nuna tasirinsu a gudanar al'amuran da ake a fada, wanda idan har ana so al'amura su gyaru sai an janye tasirin waɗannan mutanen, dan za su jawo wa fada, za su jawo wa sarauta rikici da addini. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mai rikici da sunnar Manzon Allah kuma ya kai lafiya, babu shi. Don haka muna yin kashedi, muna faɗakarwa, muna jan hankali, muna amfani har yanzu da uslubi na hankali na dukkan mai hankali zai fahimce shi, mai adalci, mai son gaskiya zai fahimce shi. Ta yaya a lokacin ba mu kai haka yawa ba muka ɗore har muka kai haka, a yanzu kuma a ce za a hana mu ci gaba? Don haka ya kamata a yi hatara, fada ta tsaya ta kalli abu kallo na adalci. Duk abin nan da ake fakara ake iyayi, domin mun riga mun sani a tsarin mulkin ƙasa babu inda aka rubuta cewa ko a Kano ko a Daura ko a Katsina ko a Zaria baka isa ka gina masallaci ba sai fada ta amince. Babu inda aka rubuta haka constitutionally a tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda babu inda aka ce Oba na Benin sai ya amince za a gina coci a jiharsa, babu inda aka ce haka. Mai coci na ginawa sai dai ya mallaki takarda ta hanyar hukumomin da ake mallakar fili, ya nemi izinin gini, a duba tasawirar gininsa, a amince, ya zo kuma ya gina. Amma dan saboda ƙoƙarin ladabi da biyayya muke karrama masarautunmu, mu je mu ce su zo a yi, bayan muna da wancan masaniya na cewa ba a ba su damar ba a constitution, an ƙwace musu ita, amma mu muna so mu dawo musu da ita, amma kuma su suna son su yi amfani da wannan damar da muka ba su su ƙi mana adalci. Wanda a yau idan muka ce mun daina zuwa, ba mu karya dokar ƙasa ba, ba mu karya dokar jiha ba, ba mu karya dokar ƙaramar hukuma ba ko ta gwamnatin tarayya. Amma dan saboda kasancewar mulkin su imtidad ne, ya samo asali daga daula Usmaniya, burbushin abin da daula Usmaniya muke karramawa, muke girmamawa, muke mutuntawa. Amma matuƙar za a yi mana adalci ne za mu ci gaba da yin hakan. Idan ba za a yi mana adalci ba, wallahi tallahi babu garanti din za mu ci da hakan. Babu, ba za mu yi wa wani alkawali ba, ba za mu yi signing a dukkan wata takarda ba da za ta nuna za mu ci gaba da biyayya ga dukkan zaure ko fadar da muka san ba za ta yi mana adalci ba. Ba za mu ci gaba da yin biyayya kan haka ba. Na biyu, daga cikin waɗanda suke jawo wannan abu, gwamnatoci na jihohi daban-daban. Wannan gwamnati mai ci yanzu ba ita ce farau ba a Kano, an yi gwamnatoci na baya da dama, kuma kowanne mun ga irin rawar da suka taka, kuma kowanne mun ga irin salon adawa da suka ɗauka da mu. Kasancewar wani ya yi mulki jiya ko shekaran jiya ko shekaran jiya wancan, ko na farar hula ko na kakin soja, kuma ya cuce mu ko ya shiga haƙƙinmu, ba za mu manta da shi ba, muna tunai. Sai dai in ya tuba tsakanin shi da Allah, to mu ma sai mu yafe na ɓangaren mu. Amma muna tuna da adawar da kowa ya yi da mu, ba wanda muka manta a ciki. Dan ba mu zama gidadawan da za a yi wani abin da za mu kasa mantawa da wani cin mutunci da aka mana ba a baya. Ba mu kai wannan gidadancin ba, da hankalinmu da wayanmu, ba wai haka muke tafiya da ka ba. Saboda haka gwamnatoci sukan su kuma wai abin da suke gani shine wai 'yan ɗariƙa suka fi yawa. Ka san ko da a cikin wannan gwamnatin akwai waɗanda suke baiwa gwamnati shawara, suke faɗa mata cikin jami'an gwamnati, dan me za a ce ma sai an kula da Ahlus sunna, mutanen da ba su wuce kashi 1 cikin 4 ba na al'ummar Kano. To a nan inda gidadancin yake, wai ba mu kai rubu'in mutanen Kano ba, a nan inda gidadancin yake, jam'iyya ake yi, ƙuri'a ake nema. Kai ɗan siyasa ba ka da sha'awar kai hasaran ƙuri'a ɗaya ta mutum.
Ballantana ƙuri'ar adadin wannan da suke nan a halin yanzu fa. Mu fa nan a cikin yanzu ba ma mu kenan ba, waɗansu ma ba su samu labarin taron ba. Ko mu nan a ciki akwai mai mace uku, akwai mai mace huɗu, a ƙuri'u biyar ne a gidansa, akwai mai ƴaƴa baligai maza da mata, wajen ƙuri'a 17 ce a gidansa. Idan ka haɗa 17 so mutum 5,000, ƙuri'a nawa kenan? Me kake buƙata ka ci nasara akan abokin adawarka ko ɗan adawarka ya ci nasara akan ka? Ƙuri'a ɗaya fa. Duk abin da ya karu akan ƙuri'a ɗaya nafila ce, amma wajib farillar ita ce ƙuri'a ɗaya. Idan shi yana da ƙuri'a 51, kai kana da ƙuri'a 50 fa ya kayar da kai. Idan shi yana da ƙuri'a 49, kai kana da ƙuri'a 50, ka kayar da shi fa. Ɗaya kake nema. Ashe mai wayo cikin 'yan siyasa shine wanda baya son yayi asaran ƙuri'a ɗaya ma, baya son yayi hasarata, ballantana ya hasaran miliyoyin ƙuri'o'i. To wai abin da ake gani, tunda mu minority ne kuma galibin mu baki ne, to shikenan sai a danne mu, idan ya so sai a baiwa masu yawa yawa. To irin waɗannan wannan tunanin da yawanci gwamnatoci suke yi na kallon waye fi yawa shine abin da yake sa suke goyon bayan wancan yaƙi da ɗariƙa suke da mu. Daga nan sai ɓangare na uku, shehunan ɗariƙa. Su kuma shehunan ɗariƙa abin da suke karewa kashin miyarsu, gidajensu, kuɗaɗen shiga da suke tatsa daga hannun mabiyansu. Akwai shehun Tijjaniya ko shehun Kadiriyar da kila idan an mallaki tsakanin kuɗinsa da kadararsa yana da abin da ya kai miliyan 30 ko miliyan 40, amma kuma wani muridi mai jarin da bai kai miliyan 5 ba shi ke ɗaukan nauyin abincin gidan shehun ɗariƙa don rashin adalci, ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa, ya kai shi haji ko umara a kowane wata, a kowace shekara, a kowane lokaci ya so. To sai da'awar sunna ta zo, sai suke ganin 'yan kasuwan nan suna gane sunna, kuma in sun gane sunna sun daina wata hidimar ta shehu, sai hidimar addini, sai gina masallaci, sai islamiyya, sai taimakon da'awa, sai buga littafi, sai yaɗa sunnar annabi. To su kuma ana yin haka suna jin haushi don yana rage musu kuɗaɗen shiga da suke samu. To da haka sai su haɗu, sai su yi rawani, sai su je fada su faɗi su yi sujada, su ce ai an ci mutuncin sarki, an ci mutuncin wane ne, su je gidan gwamnati su yi ƙarya, su ce an ci mutuncin wane ne. Da haka su dai su ne da jama'a, kuma su idan an matsa musu ko idan an ɓata da su ko an ƙyale ana zagin waliyin su, bala'i zai faru akan ƙasa, za a yi masifa. Su kirawo muridansu, su zuga su, su yi musu ƙarya. Abin mamaki, abin mamaki, su yi maka ƙarya kuma ka bi su. Kasa wasu ta bayyana a gare ka. Ina karama, ina walitaka? A yau a nan cikin garin Kano, yanzu ina cikin Shawwal shekara ta 1427, muna cikin watan Nuwamba na shekara ta 2006, dan tarihi ya riƙe. A yau cikin garin Kano, idan ka rantse ka ce babu wani gida da ya shahara da ɗariƙa wanda babu Ahlus sunna a ciki, ba za ka yi kafara ba. Idan kuma ka rantse ka ce babu wani gida na sunna wanda kuma akwai ɗan ɗariƙa a cikinsa, babu wannan gidan, kuma ba za ka yi kafara ba. Duk wani gida na sunna, na bida'a, na sufanci, na bandiri da kiɗa, na tijjaniyanci, babu gidan da ba mu da wakilci a ciki, ko mace ko namiji. A faɗa mana shi. Wannan wakilan da muke ciki shi yasa kuke ga saboda su muke muku kara, amma ba dan haka ba ku da kashin ku ya bushe, da tuni an kai ku makabartar tarihi. Amma saboda wannan matasan, waɗannan masu son annabi da gaske, masu ƙiyamun laili, masu karatun Qur'ani, wallahi saboda su muke muku kara. Amma babu wani shehi ko na da ko na yanzu da muke jin tsoronsa. Ba ya da komai, ba ya da karama, da shi da tsumma uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ya kamata su gane cewa ba fa tsoron su muke ji ba, ba magana tsoro a cikin wannan lamari. Waɗannan ɓangarori guda uku, masarauta, shehunan ɗariƙa, gwamnatoci a kowane mataki na gwamnati, su ne shehunan ɗariƙa ke amfani da su don yaƙar mu. To don saboda haka muke kiran kowa ya shiga taitayinsa.
Bisa ga haka, duk wani yunkuri da za a yi na a ƙwace wannan masallaci na Sabuwar Gandu daga hannun ahalus sunna a baiwa 'yan ɗariƙa, wallahi tallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Saboda menene dalilanmu? Dalili na farko, me yasa mu kaɗai ake kwacewa masallaci? Me yasa ba a ƙwace na 'yan Tijaniya a bamu, ko a ƙwace na 'yan Kadiriya a bamu, amma sai a ce za a ƙwace na baba 'yan Tijaniya ko 'yan Kadiriya? To wannan ya kamata kusan cewa lokacinsa ya wuce. Dalili na biyu, wannan masallaci fa ku kuke magana akan rigimar limanci, mu ko muna faɗa muku cewa masallacinmu ne, ga takaddunsa a hannun Malam Abdullahi Salihu Pakistan, daga a gani. Mallakar mu ne, yaya za mu gina masallaci a zuwa kawo mana wani ɗan ɗariƙa a ce shi zai mana limanci? Yaya za ka je ka auro mace ka biya sadaki, an gama buɗa an kai ta ɗaki, sai wani ya zo ya ce shi ya fi ka sanin abin da ya kamata a yi a ɗakin? Dalili na uku, dalili na uku, dalili na uku, wannan mutum da aka sa wai a ce ya zama limanci, shi kadai ma in yayi sallah, matuƙar da wannan aqidar ta zuciyarsa, sallarsa bata yi ba, ballanta na yawa wani limanci. Shi kadai ma in yayi, saboda me? Na farko, kuna ji fa shi yake rubuta Allah wasiƙa, ya faɗi wannan kowa ya ji. Na biyu, ya rubuta a cikin wasiƙa ta 'yan fim, ya ce su ci gaba da tsara fim, su riƙa ci gaba da wasan kwaikwayo, domin wasan kwaikwayo ai waɗanda suka fara sunan tashi annabawan Allah duk 'yan wasan kwaikwayo ne. Yace in kana son hujja, ga hadisi na biyu cikin arba'un hadis na mala'ika Jibril da ya zo a siffar wani ba kauye, wani mutumin kauye ya zo wajen gaban manzon Allah, ya shadidu bayadu siyar, shadidu sawadi shari, la yura alaihi asaru safari da waye. Yace kaga duk wasan kwaikwayo ne. Dan daga ƙarshe ya ce kun san wanda ya zo? Suka ce ba mu sani ba. Yace fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Kan wannan ya kace duk annabawa wai yan wasan kwaikwayo ne. Wannan musulmi ne ko arne? To dan me za a sa arne limanci? Ɗaya kenan. Dalili na uku, mu fa mun manta ba, in ku kun manta, wannan Yusuf Ali fa aka tara shi, aka tara malaman Kano, Ibrahim Umar Kabo yana ciki, yana nan da rai, shine shugaban Council of Ulama. Malam Ibrahim Khalil yana ciki, yana nan da rai, da duk su wane ne, bidiyo ƙasar yana nan, audio ƙasar na nan. Aka kawo ababen da suke nuna riddasa, aka ce ya janye. Ba malaman sunna ne suka yi masa wannan ba, ko dai 'yan ɗariƙar da suke ganin ya wuce gona da iri, ko kuma wanda ba ma ɗariƙa ba ma izala, wanda suke tsakiya jemagu, su suka tara shi, su suka tara shi, suka ce abin da ya yi ba daidai ba ne, ba mu ba. Suka sanar da gwamnati, suka sanar da fada. Dan Allah yanzu har fada ta manta da abin da malaman da ta aminta da su suka yi? To mu muna nan a wannan matsaya da wannan malamai suka tsaya. Yusuf Ali sai ya fito ya nuna tubansa ma kafin a yarda da musuluncinsa, ba ma limancinsa ba. Masallaci namu ne, mu ne muke da ikon anyana liman, mu nemi wanda ya kamata ya zo ya shiga, a tafi tare da mu ya shiga, in bai shiga ba ko mu shiga da sallar mu. Mun tabbatar babu inda a cikin Bukhari ko Muslim aka ce in ka naɗa liman ba aminta da shi ba, limamin ka bai yi ba. Babu inda aka ce dan fada bata amince da limancin ka ba sallah bata yi ba. Amma muna girmama fada, ko muna fatan za ta waiwaya ta daina karɓan shawaran ɓata garin da suke fada, munafukan da suke fada, zindikan da suke fada wanda mun san su. A karɓi shawarar adalan da suke fada, mutan kirkin da suke fada, mutan kirkin da suke cikin gidan sarauta, su ya kamata a karɓi shawarar su. Amma yanzu dan Allah, mu abin da ma muke so a faɗa mana, menene matsayin ɗan takare a fadar Kano? Ya sunan sarautarsa? Wa ya gada? To shi kuma asuwa waye kare da gudun layya, me ya kai shi fada? Kar ku manta, saboda wannan shishigin nashi fa, mu da muke kallon tashoshi na yaɗa labarai na ƙasashen waje, Mun ga shiri da gidan talabijin na Al Jazeera suka yi game da Najeriya, musamman kuma Kano da Arewa. Da aka zo nan Kano sun tattauna akan fada da yanayin mulki da menene. Wanda ya je yana magana da wakilan Jazira, shi wannan ɗan takare ce shine wazirin Kano. Kuma wannan aka yada duk duniya ta gani, wanda mun tabbatar fadan bata san wannan ba, kuma gidan wazirci ba su san wannan ba. To su sani ya je ya yi ƙarya ya ce shine wazirin Kano. Mu mun gani, wallahi tallahi yayi, kuma an sa a gidan talabijin na Al Jazeera. Idan kana so ka shiga intanet ka zaƙulo fayil ɗin zaka gani. Saboda haka muke kira ga mai martaba sarkin Kano, muke kira ga dukkan wanda yake da ta cewa a fadar Kano, cikin dattijan da muke girmama su, muke ganin mutuncin su, muke musu kyakkyawan zato a fadar Kano, cewa su yi izina da bara gurbin da suke cikin su, suke nema su jawo wa fada bakin jini da rigima. Ya uwa, abu na ƙarshe tunda an nuna mun lokaci yayi, hanyoyin da za a bi domin a fita daga cikin wannan matsala. Hanya ta farko, a yi mana adalci, a yi mana adalci. Yadda aka ƙyale wanda ya imani da sallah a makabarta, ya je ya share makwantai, ya gina masallaci yake sallah a makabarta. Yadda filin da muke ƙwallo a ƙofar mata, a nan na koyi mashin, a nan na koyi keke, tun tsakankanin shekarun 1974, 75, 73, aka je kawai aka shata aka baiwa Shehu Tijjani, aka ce masallacinsa. Ko muka yi shiru ba mu ce komai ba. To mu ma wajibi ne a ƙyale mu mu gina masallatanmu. Matukar za a hana mu, to su ma sai a hana su. Kai mu abin da muke buƙata daga fadar Kano, wai dan me yasa in dai sarautar Kano ta mu ce ta mu duka, dan me yasa wani mutum shi kadai ke tafsiri a gidan Kano, a fadar Kano? Ba mu ce a ƙwace a ba mu ba, a raba gida uku. Goman farko Tijaniya, goman tsakiya Kadiriya, goman ƙarshe sunna, sunna, sunna. Idan ya so a sa a rediyo da talabijin kowa ya gani, a bambance tsakanin zare da abawa, tsakanin ƙwaya da tsakiya. Wallahi, wallahi ni na tabbatar in fadar Kano ta yi wannan, ta yi adalci, kuma sarautar Kano ta tabbata sarauta ta adalci, cikakken adalci, kuma jama'a za su ji daɗi, kuma za a gane tsakanin mutum da mutum mutumi, tsakanin mutum da mutum mutumi. Muna buƙatar adalci, a ba mu dama yadda ake ba su dama, amma zalunci ne a ba su dama mu a hana mu. Abu na biyu da zai kawo warware wannan matsala bayan adalci da gwamnati za ta yi mana, da gidan sarauta za su yi mana, sai kuma a zo a yi zube ban ƙwarya ta fuskar dalili. Su shiga rediyo mu shiga, su shiga talabijin mu shiga. Ka san da har zuwa 85, har zuwa ma ƙarshen 80s, ba wani ahlus sunna da ya isa shiga gidan rediyon Kano ya magana. To amma alhamdulillah an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Eh, yanzu sunna ta zama hantsi leƙa gidan kowa. To wannan damar a bayar da ita a gwamnatance, muna da haƙƙi a rediyon Kano. Dan me ƴan ɗariƙa suke shiga suna zagin mu? Mu ba sa muka mu shiga mu zage su ba, mu shiga mu faɗi sunnar Annabi. Dan me suke shiga suke tatsuniya? Mu ba ta mu za mu yi ta zo mu ji ku ba, za mu shiga mu ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina. Muna da haƙƙi gwamnatin Kano ta ba mu, a yi mana adalci, a ba mu dama mu yi zube ban ƙwarya ta fuskar dalili da dalili, hujja da hujja. Sannan abu na uku, mu da su kowa ya tsarkake niyya, ya yi wa'azinsa, ya faɗakar, ya ja hankali, ya tara muridansa, ya ji tsoron Allah, ya faɗa abin da ya yi imani shine abin da Allah yake so, manzon Allah yake so. Kuma mu da su kowa ya addu'a cewa ya Allah, in akan gaskiya nake Allah tabbatar da ni, in akan kuskure nake Allah nuna mun daidai. Sai wannan addu'ar mu mu ci gaba da yi. Lalle za a gane bakin zaren idan an yi haka. Maganar ƙarshe ya ƴan uwa, game da wannan masallaci na Sabuwar Gandu, inda fadar mai martaba sarkin Kano ta naɗa Malam Muhammad Nazif a matsayin limami.
Wannan masallaci namu ne mu Ahlus sunna, mallaka sana hannunmu, an yi shi dan Juma'a, kan haka aka karɓi taimakon mutane, kan haka dukkan kowane memba na kwamiti yayi, kuma kan abautawa Allah a tsarin da Allah ya saukar da wahayi akai. Wannan masallaci da izinin Allah sai mun buɗe kayanmu. Za mu sanar da ku ranar da duk muka ce ku zo, ku zo. Za mu yi shawara dan an ce wa amruhum sura. Za mu bi matakai na dukkan wanda suka dace da zaman lafiya da lumana da tsari mai kyau. Za mu girmama dukkan wanda shari'a ta ce a girmama shi, amma duk wanda bai kaucewa shari'a, shari'a bata ce a girmama shi ba, kar ya tsammanin girmamawa a wajenmu. Za mu bi ta kansa mu ce sai mun yi sallah a wannan masallaci, sai an tsayar da sunnar Annabi a wannan masallaci, insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Ku maimaita: sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba.